Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ku kawo min shi a ƙasa. Ku ɗaga shi sama. Kyauta ko sai kun dama dama mun da shi. Sannan ku kawo min shi sai ya laushi. Kan ku kawo min shi bai laushi ba, din ya zo nan bai laushi ba. Wani ɓannan za a sake.
An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe.
Mun yi alƙawarin Abba baka jin bari. Duk inda yake a cikin garin nan sai mun zaluko shi mun kawo shi fada.
Lalataccen yaro. Wanki fa na bayar. A gida na aka wanki aka shanya rawani. Yaron nan za hannu ya zare rawanin nan ya fita bayan gari ya je naɗa ce ni na naɗa shi. Ɓannan da ya ta yi ba ta wurin kai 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 kai. Wannan yaro ya zama fitinanne. Yanzu kai haka ake sako. To me amfanin zuwa? Yana cewa sai ka zauna. Yanzu to shikenan, to ka bashi ya ci abin kai ka taho, yanzu ga abin da ya abin taro abin da ya zama. Kai ba haka ba ta Eh to ba kashe kowa, yanzu amarya tana ina tuku?
Kashe kowa ba ma. Tana gida ranka da lafiyar ta kalau.
Allah ya so ka ta tare, an gama ta tare. Wallahi wannan rigimar da ba zan bari ta tare ba. Sai in dakatar da komai abun. Yaya Galadima?
Gaskiya ne ranka.
A dakatar da bukin nan tunda mu ma ba mu sani ba.
Ranka daɗe, zan mu ɗauko ta mu kawo ta har gida ta zo ta gaishe ka.
Yawwa.
Har fada dai. Har fada za mu kawo ta insha Allah.
To duk ba ɗaya ba ne? Kai Hayatu.
Ba damuwa.
Ka samu za ku yi?
Ranka ya daɗe, tuba nake yi.
To tuba a yaya? Tuba a yaya? Yaron ki ya zo har da jama'a gaba ɗaya? Duk yaro ga mutane. Ya tara an zo ana cikin shagalin buki. An gama komai hankali kwance. Ya je ɗebo matsiyata ƴan uwansa. Suka zo suka ware kan mai uwa da wabi. To shikenan yanzu yana ina?
Ranka ya daɗe, wallahi gudun fitintununsa wallahi isan ya ni.
Ke ka ɗauke shi?
Na kai shi birni gurin ɗan uwansa saboda ba na so ya ɗora min hawan jini.
Sai so nawa kuma? Hawan jini kuma ne? Ai galin nan ma na kusa. Can da kika tura shi wurin ɗan uwansa, kin san abin da zai maka? Kin san abin da zai maka? Eh?
Ni dai tuba nake, dan Allah a yi haƙuri.
Kin san abin da maki mai sauƙi? Ki kama hanya ki tafi birni, ki dawo min da shi nan wurin. Ni na san abin da zan yi, ba ruwan ki, kin gama kenan.
Ranka ya daɗe, wallahi ba zan iya komawa in je in ce da ɗan uwan shi ya bani shi in dawo da shi a garin nan ba.
To da yake ba hukuma. Shi ma kika zauna kika tana ke ka fi ɗaya tak ya ishi mutane, wannan da guda uku ko huɗu ko biyar kika samu kika haifa, ina za mu sa kanmu?
Dan Allah dan Annabi Allah bai kai haƙuri.
Yanzu bikin nan da aka yi, abu malam mai kiɗan nan da aka samu, ban je wurin ba dai, ban gani ba, aka zo aka yi mu. Eh, babansa duk inda ake wasa da can mutum muna yara muke zuwa wurin baban shi. Yaro ya zo ya kafa kiɗa, amma ɗanki ya zo ya sa gora, duk ya rurrushe kowa, ya bata masa tsari a nan gurin. To yanzu abin da za a maki ke guda ɗaya, saboda na tausaya maki. Kina ji na?
Na gode, godiya ne.
A ba wai a za ta kuma na. Dogarai.
Allah ya taimake
Ka tashi da kai da inna. Ku je inda za ta, inda ta ɓuya, ta ɓoɓɓoye abubuwan da ta ɓoye kakaf, ta bincika ta ɗibo ɗan abin da ke hannunta. Ta kawo aje a ba yaron na makaɗi.
An gama ranka ya daɗe.
A ba yaron na makaɗi ka ce ni ne ce a bashi.
An gama ranka ya daɗe.
Yallaɓai, wa me gare ni wanda zan biya makaɗi da shi?
A baki da shi? Baki babu?
Wallahi yallaɓai ba ni da komai wallahi.
To abin da zan maki guda ɗaya dogarai. Ku je ita ta nuna maka gidan, ta nuna maka ɗakin. Ka binciko ka taho da shi. Ai tana daddawa, kina daddawa da kuli-kuli.
La ilaha illallah.
Tsohon gida za ta kai, tsohon gida za ku je. Kar kai da ku je sabon gida, na san kamai.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallama. Ya aka abin nan. Sa ta gaba.
Shige mu tafi.
A kina kuli kuli da daddawa. Ko haka kike? Ku je, ku je, ku je, ku je.
Mu je mana.
Ku je tsohon gidan za ku je, tsohon gidan nan take ajiya. Ka ji wannan zancen wofi. Mu za ke wa lalata? Mu za a yi ga wanda duk ya taba mu a ƙasar nan wallahi sai ya ji mu.
Ai gara dai yanzu idan ya zo, cewa ne gara dai zo idan ya zo na huta.
Na? Wa iya yi in a nan ɗin yake?
Yi mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Umma, ku ne war haka?
Eh,
Yaya, yaya, lafiya lau yaya.
To, sannan ku da yaya dai, Abba. Kun zo lafiya?
Yaya, a kuna nan yaya, ina wuni?
Lafiya lau.
Muna nan lafiya, sanni yaya.
Ina wuni umma?
lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya? An zo lafiya?
Yaya aikin?
Kai, aya gajiya na dawo yau ma wallahi. Lafiya lau dai ko umma?
To, lafiya lau. Amma fa ba ƙalau ba.
To, me ya faru kuma?
Mai sunan baba ya addabe ni a garin nan. Shine na ce bari in ɗauko shi in kawo shi gurinka. Kai za ka iya da shi. Wallahi ya ɗauko min magana can, ya ɗauko min magana can, ya ɗauko min magana can. Kar wata rana ya haɗa ni da hawan jini, shine nake gudu.
Ba da umma, na san yadda zan yi da shi. Amma mu ci abinci mana tukuna ko? Sai, eh.
Abinci? A'a.
Ni zan ci, zan ci.
Tsaya tukuna.
Na?
Ba ta kai miki ba tukuna. Ta mahaifiyar mu.
To ni dai in ni ce na ƙoshi. Daman abin da ya kawo ni kenan na faɗa tun da ka karɓa. Ni zan tafi gida.
A ba barin kira direba sai ya kai ki ko? Ai ba ai haka ba.
Ni a nan ba.
To dama ba koma zan ta kai a nan zan baka mana.
To in zan yi, in yi zan bawali a ina ne?
Kai sai nuna maka.
To umma shi kenan, Allah ya kaddara saduwar mu, ki min addu'a.
Dan Allah, dan Annabi, ba na so ka fito da ƙoƙon asalin halin nan naka a gidan nan.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Ƙanwata kuna da yayi ne? Ƙanwata na ce kuna da yayi?
Ka ce min za ka zo da baƙo. Ka sa na bar duk wani abin da nake na dage na haɗa muku abinci kala-kala. Shi ne za ka zo min da wannan ɗan ƙauyen? Wannan shi ne baƙon naka?
Ni fa wannan halin naki shine abin da ke haɗa ni da ki. Ya sa yanzu zo da ɗan uwana amma ki nuna kina ƙyamata sa, ba kya ƙaunar shi.
To yanzu kuma me na yi? Na yi laifi ko? Ban yi daidai ba. To ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa zama min a cikin gida ba. Yauwa. Saboda haka ka kira ta kawai ka ce ta zo ta ɗauke shi ta maida shi inda ta kawo shi ta zo ta ɗauke shi. Yauwa.
Hmm? To fa, ba kaji, ba kaji, Abba, ba kaji, ba kaji, ba kaji, Abba, turƙashi, to fa, ba kaji, Abba, ba kaji, Abba. Me ƙiriniya wai ina za ka ne? Ba kaji, ba kaji, Abba, to fa, ya ƙara, ba kaji, ba kaji, ba kaji, Abba, ba kaji. Kai ne kai ka jawo kanka, ni ba ruwa na, kai ne kai ka jawo kanka. Ba kaji, ba kaji, ba kaji, Abba, ba kaji, to fa, ba kaji, ba kaji, Abba, ba kaji, ba kaji.
Ka ji, Abba. Me ƙiriniya, wai ina za ka ne? Ba ka ji, ba ka ji, Abba. Tofa ya ƙara, ba ka ji, ba ka ji, ba ka ji, Abba, ba ka ji. Kai ne kai ka jawo kanka, ni ba ruwa na, kai ne kai ka jawo kanka. Ba ka ji, ba ka ji, ba ka ji, Abba, ba ka ji. Hmm? To ba. Ba ka ji, ba ka ji, Abba. Ba ka ji, ba ka ji, ba ka ji, Abba. Turƙa shi. To fa, ba ka ji, Abba. Ba ka ji, Abba. Me ƙiriniya, wai ina za ka ne? Ba ka ji, ba ka ji, Abba.
Abba, me yake damun ka? Abba, mahaukacin ina ne kai? Me yake damun ka?
To fa, ya ƙara, ba ka ji, ba ka ji,
Wani kalan hauka ne wannan? Kaga wannan abinci yayi kama da abincin mutum ɗaya, Abba? Ka gani?
ba ka ji, Abba, ba ka ji.
Zaka ɗauki abinci ga baki ɗaya ka sassa musu hannu? Wani irin hauka ne da shiririta wannan? Ka zuba min ido kana kallo na, yanzu wannan ya kama da abincin mutum ɗaya? Wannan abin da ake jera shi a tebur ɗin ya yi kama da abincin mutum ɗaya? Da ka sa hannunka kai kaɗai duka ka jagwalgwala abinci?
Dan Allah ki haƙuri Hajiya, makwaraɗiya ce ta ja.
Kalan malam, rufe min baki. Ƙaton banza ɗan ƙauye kawai. Ƙaton ƙauye kawai ka zo ka lalata mutane. Ahmed. Ahmed.
Kai, waye kaka nan gidan?
Ni ne mai gadin gidan nan.
To idan kai ne mai gadi, waye ya kawo ka?
Abokin mai gidan ne ya kawo ni, kuma ɗan uwana ne. Shi ne ya kawo ni gidan nan.
Shi ya kawo ka?
Kai kuma da kai na waye kai? Kuma ina da hikimomi irin na dabbobi nan da kake gani na.
Kana da halin me?
Ina da hikima irin ta kare, ina da hikima irin ta dila da kake gani na.
Kai dabba ne?
Ba dabba ba ne, amma Allah ya hore min irin wannan hikimar.
To in ba dabba ba ne kai mai haɗa kanka, kake haɗa kanka da dabbobi, kake magana dila da kare.
Dila yana rayuwarsa ne shi kaɗai, sannan kuma baya son bako. Shi kwa kare ba zai ci amanar mai gidansa ba.
Na ji to, mai gidan nan ya baka labarin waye ni a wajensa?
Bai gaya mun ba.
To ni ƙanin mai gidan nan ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya.
Eh.
Mai gidan?
Eh.
Allah ya taimake ka. Da na mauje ka.
Ni za ka daka?
Fitu-fitu zan da kai.
Ashe mahaukaci aka kawo gidan nan? Atti! Atti! Anti! Atti! Mahaukaci gida!
To fa,
Atti! An kawo mana mahaukaci zakwalo!
ba ka ji, ba ka ji.
Atti! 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 Ta juye.
Wani irin mahaukaci ne kai? Wani irin dabbaci ne irin wannan? Sai ka ce wani mahaukacin ƙauye? Don mahaukacin birni ba zai wannan kalan haukan da kake yi ba. Ya za ka shigo gida ba sallama ba komai in? Ko da a ce ka yi sallama ai sai ka tsaya a baka izini. Ko baka san mutuncin matan aure ba ko?
Ni nan ni ne na san mutuncin aure, domin aure ne ya kawo ni nan. Dama ba wani abu ba ne ba. Wannan mai gadin da kuka kawo ne mai halin dabbobi. Na ga yana ƙoƙarin kullum so yake ga bayan ku da ke da yaya. Na ce ya aka kuka kawo mahaukaci, ya ce min shi halin dabbobi ne da shi.
Na ga kaina ba zai iya ɗauka ba domin ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ni. Na ce to bari in zo in gaya muku shine laifi.
Duk ɗaya. To kaga, dan Allah Abba, ka yi haƙuri idan yayan naka ya dawo sai ka sanar da shi. Domin ni ba zan iya ɗaukan haukanka ba. Ba zan iya ɗaukan haukanka a ƙwaƙwalwa na ba. Idan ya dawo sai ka zauna da shi ka sanar da shi. Wataƙila shi zai iya, ka ji ko? Dawa. Dawa kake yi?
Da ke nake, da ke nake, da kaina nake. Duk sati nakan yi wa kaina tsaki. Ha? Saboda Allah fa.
Oh. Mahaukaci kawai ka shigo ka ta hauka, ta hauka mutum ga girma ba.
Abba. Turƙashi.
Ni fa ba zan yadda ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai dawo gidan nan dole ne ni ya fita min da wannan. Ta yaya zan yi in zauna da gardi a cikin gidana?
Ke ma waye kai ki? Tun farko waye ce ki sake mishi fuska? Ai bai kamata ki sake mishi fuska ba har ki bashi dama ya shigo cikin gidan nan ba. To wallahi muna tare da ke, wataran sai ya lakaɗa miki tsinannen duka. Bari ki ji in gaya miki.
Duka?
Duka.
Kuma fa kin ga wannan gardin zai iya. Zubin sa yayi zubin madoka fa.
Ha? Gashi nan yanzu duk shirinmu muna shirin shirya abinmu, gashi yanzu ya zo zai wargatsa mana shi.
Wallahi ba zan fa iya ba. Wallahi da sake. Dan da ya dawo cikin gidan ne ya same ni, ni ba zai yi na zauna da wani gardi a cikin gidana ba fa. Wane shi? Ina? Ai bai isa ba. Bari in faɗa miki ƙawata.
Ina
Babu abin da zai canja a cikin abin da muka fara. Inda muka ɗauko shi tiryan tiryan sai mun dire shi cas.
Allah ko?
Allah wallahi.
A'a.
Bari in faɗa miki, ba abin da ya rage iyakaci mu ɗauki sunansa mu haɗa akan na yayan shi. Shikenan fa.
Dole ne.
Ah!
Ah!
Sake ni.
Ori ne ta ɓarya, ori ne. Ori ne ta ɓarya, ori ne har da ke. Durkus, durkus. Ya san na gama yaron durkus.
Safwan. Aliyu. Ku zo nan.
Kai, ina za ku je?
Idan ba mu je ba antinmu za ta dake mu. Mu je ya Safwan.
Kawai mun zo mana abun mu za ki zo ki hana mu sakat. An taɓa haka?
Anti ga mu.
Ba hana ku yin wasan banza ba?
Kin hana mu.
To me yasa kuke yi? Kun raina ni kenan?
A'a.
Na ce me yasa kuke yi? Kun raina ni shi yasa kuke ko menene?
Shi ya ce mu zo mu yi, ba mu muka ce za mu yi ba.
Safwan, Aliyu, bari na faɗa muku, duk wanda a cikin gidan ya ce muku ku zo ku yi wasa, in dai ba daɗin ku ba ne kuka je kuna wasa da shi, wallahi idan na kama ku duk sai na yanke muku kunnuwanku. Kun ji abin da na ce? Ba ku da bakin amsa ne kuke amsa min da kai? Kun ji abin da na ce?
Mun ji.
Kama hanya. Oya.
Kawai mun zo mana abun mu za ki zo ki hana mu sakat. An taɓa haka? Ha? Amma wannan matar lalle gaskiya tsarin da ta ɗauko wallahi ba mai bullewa ba ne. Yau ai madara ma suna yi ko da Manchester ne. Kina shi ƙarfe 4:30.
To fa.
Sai ka fara kallon ballon ma lokacin sallah yayi a ɗauke maka hankali in baka yi da gaske ba ma a hana ka addinin Allah.
Ba kaji. Ba kaji. Abba.
Lalle wannan matan ma kai haka za mu yi da ita.
Ba Ba kaji.
Ɗauki remote.
Ba kaji. Abba. Turƙashi. To fa. Ba kaji. Abba.
Gashi zan fita, ki ce mun komai ba yanzu.
Me zan ce? Me kake so na ce? Ai na gama faɗan abin da zan ce. Saura kai ka faɗi naka. Ka ɗauko wannan dabban ka kawo min cikin gida ka ce shi zai gyara min gida?
Me yasa kike haka ne? Ko kara ba za ki min ba? Ƙanina ne fa wannan, uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙanin nawa za ki kalla kina fassarawa kina kwatantawa da dabba.
Oh, to, na gano ka.
Yanzu daman kawo ɗan uwanka kai domin ka wulaƙanta ni ka ci min mutunci a cikin gidan nan, shi yasa kenan ka je ka ɗauko shi? Eh? Ni za ka ɗauko ɗan uwanka? Ku zo ku taru ka dinga faɗan irin wannan magana a kaina? Ga mahaukaciya kenan tana magana, ka fita ka ban waje ko?
Yauwa yaya, sannu da fitowa yaya. Yaya, dama so nake in gaya maka. Duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari wannan ta fita daga cikin hurumin 'ya'yanka da ni. Ya za ta zo lalle ilalla sai ta raba 'ya'yanka da ni.
Kaga, kai shiru. Ka iya bakin ka san abin da kake faɗi. Ka tsaya iya huruminka, kai ƙanina ne, ita kuma iyalina ce.
A'a, to ai ba shi da laifi. Ko ka ga laifin shi yanzu abin da yayi? Kana bin bayan shi, ya ba zai faɗi abin da ya ga dama bai faɗi duk abin da ya fito daga bakin shi ba.
To sai dai kada ki ɗauka. Me amfanin ki a nan gidan banda ta da husuma? Ni ƙaninsa ne, ɗan uwansa ne ni. Har abada ba zai rabu da ni ba. Ke ko yanzu ma zai iya yaya kamar ni?
Ka san kalmar da ta riƙa fita daga bakinka in kana magana da iyalina.
Saboda boɗoɗuwar matarka ina jininka kamare ni? An gode yaya. Matarka ta fi ɗan uwa. Mata ta fi ɗan uwa. An ji daɗin zama.
Ba haka ba ne yasa na mare ka, na mare ka ne saboda ka san irin maganar da za ka riƙa yi, ba wai dan kai wa matarka ba.
Bakaji.
Fatan ka gane.
Dawo lafiya.
Kuma in na tafi na so na tarar ba a yi zaman lafiya ba, an yi tashin hankali. Ran ko sai ya ɓaci wallahi. Idan aka yi tashin hankali an san sauran.
A dawo lafiya.
Allah sarki, inna ashe da ranta za ta ga wannan.
Turƙashi.
Fa iza mata
To fa.
rayuwa ce, rayuwa ce.
Abba. Bakaji. Abba. Mai ƙiriniya wai ina za ka ne? Bakaji. Bakaji. Saga! Sangartacce? Hmm? To fa. Bakaji. Bakaji. Abba.
Ye, an yi dace. Sunana Abba Bakaji, ke kuma ya sunanki?
Malam, me haka? Ban sani ba.
Na ce miki sunana Abba Bakaji, ke kuma ya sunanki?
Na ce ban sani ba.
Kamar ya biki amma biki sani ba, biki dacen suna ba. Anya ko wannan ke yar musulma ce kuwa? Me suna wai ban sani ba?
Baby, ya haka?
Eh?
Lafiya?
Ni ne Abba Bakaji, Bakaji.
Ko mahaukaci ne?
Ƙarya kake, da hankali na na gaya ma, a waye nake ni ma na shigo birni.
Bebin da nake ji da ita ka tsaya da ita? Me ka haka nan?
Kwai ka ɗora a kanta da ba za mu kula ta ba, kai me ya biyo da kai?
Ina gama.
Kai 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 kai.
Mashana. Ba ka shi ba.
Wannan iska kawai, mara mutunci kawai.
Amin alaikum salam. A'a, bismillah, zauna mana. Ai ban san ka, ai na ɗauka ka yi tafiyar.
Yallaɓai, na shirin zan tafi sai tafiyar ta gagara a gare ni. Hankalina ya tashi saboda na ji labarin an ce za a rage farashin kuɗin mai.
Ha. To sai me in kaya suna nema su yi tsada?
Allah ya taimake ka, muna da man nan da yawa a ƙasa. Idan aka rage farashin nan ba ƙaramar asara za mu yi ba.
Kaga, ko kaya suna da tsada ko ba su da tsada, a riƙa siyo kaya, a riƙa sai da kaya. Saboda abin da za ka yi la'akari da shi shine ba fa dabarar mu bace ta sa muka samu riba a lokacin da muka samu. Haka zalika kuma idan za mu yi asara, dabarar mu bata isa ta sa mu guji wannan asarar ba. Ni wannan layin ma da nake gani na mai, hankalin ya tashi yake. Me amfanin cutar da talakawa? Ai gwanda man ya wadata kawai.
Cabɗi. A gaskiya yau na kuma ɗaukar wani ilimi a gurinka. Zama da kai ba ƙaramin alheri ba ne da duk wanda yake tattare da kai.
To ya za a yi? Rayuwar ai sai da haka.
Domin ka nuna mana cewa Allah ne a gabanka. Inda za mu ringa samun mutane irin ku a cikin al'umma, To ba wai wannan masana'ar tamu da muke tare da kai ba. Daga baki ɗaya ƙasar mutane sun ji daɗi domin ba ka son a ƙuntata al'umma. To zan tafi cikin daɗin rai da kwanciyar hankali, kuma Allah zai shiga cikin lamarinka da namu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa ma, Allah ya raye zuri'ar ka, ya albarkaci arzikinka.
Amin.
Allah ya jagora. Asibanin zan koma.
To sai ka dawo.
A tashi lafiya. Na gode.
Allah ya kiyaye hanya.
Salamatu. Zo, ina Fatima ta yi ne? Ina ta yi ne?
Fatima?
Ina ta bi?
Ai, bata ta shigo ko? Ai ban sani. Me ya faru da gare a cikin bango? Me ya faru? Ba komai kika makale, ki gaya mu gaskiya mana. Me?
Kin ga naki. Ke?
Ya akai?
Fatima, abin da zaki man kenan? Yanzu abin da zaki man kenan? Wannan shine tarbiyyar da na baki? Yanzu irin waɗannan yaran ne zaki tada ma ƙofar gida?
Malam, me ta yi?
Rufa min baki. Ko me ta aikin fi kowa sani. A ce yanzu Fatima ita ne za ta je ɗauko yaran nan Habu ɗan gidan na Allah ta zo ta ajiye shi a ƙofar gida.
Eh.
Har tattauna suke yi wai za su je wajen yawon shaƙatawa. Fatima.
Fatima da tarbiyyar da babanki baki na baki. Amma kuma ni ai ban san me yake faruwa ba tunda ba yawo nake da ita ba. Ina a ya haƙuri, ya haƙuri. Kar ka faɗi, kar ka faɗi. Kar ka faɗi garin zafin zuciya. Haƙuri ake ɗan yin shi ake a hankali malam, ya haƙuri.
Ni? Ni?
Amma baki gaji tarbiyyar mu ba ko in dai haka ne. Ka yi haƙuri. Zan kwakwafe ta. Sai na tattala ta a cikin nan. Kyale ni da ita, ban ni da ita. Ya ya haƙuri.
Wallahi kin yi sa'a da baki san komai a cikin wannan magana.
To ina ni ba yawo.
Yadda na zo a fusace.
Ai ba to tunda ba yawo muke ba ina cikin gida ba ni da laifi ni.
Wallahi da kun ji ba daɗi. Zan kama ta.
Ni da nake cikin gida.
Zan kama ta.
Ya kamata fa ki ɗauki mataki domin mu yi komai don mu mallaki komai.
Mallaka? Mallaka ba kika ce, Safiya?
Ya haƙuri, ki mallaki komai nake so na ce. Amma ke sanin kanki ne, kin sani idan har kika mallaki komai za ki min wani abu ko?
Haka ne. To amma ai gwanda mu je wajen bokan kawai. Amma in dai haka ne, kina da tabbacin zai iya mana komai inda muke so?
Kai, ba abin da ba zai iya mana ba. Ina da garanti, ina da tabbas akan wannan tukururin bokan. Bari ki ji an gaya miki. Ke dai yanzu kawai abin da nake so da ke, ki tanadi kuɗaɗe mu je mu kai mishi, mu zayyana mishi bukatunmu, koma mene zai iya mana kuma mu ci nasara a kai.
To in dai haka ne, zan nemi kuɗi a wajensa. In ya so sai mu tafi ko?
Shikenan bas.
To, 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 to. Ba shi ne wannan ba?
Shi ne malam.
Akwai babban matsala a al'amuran.
Malam, shi ne fa mijin nata kuma kace akwai matsala.
Ƙwarai kuwa, domin ku wannan mutumin na gani bawan Allah ne, domin baya wasa da ibadansa. Babu ta yanda za a yi mu saka shi ya abin da muke buƙata.
Gaskiya ne, yana ibada sosai. Amma yanzu babu wani abin yi kenan.
Malam, don Allah babu wani taimakon da zaka mata ta samu ta mallake shi ta riƙe shi sai yanda ta yi da shi?
Bari mu gani. Akwai yanda za a yi.
To.
Malam, yaya za a yi? A samu a mallake mata shi ta kankame shi sai yanda ta juya da shi.
Ta yaya za mu samu wanda baya kula da ibadansa? Sai ya zama ita take juya shi. Ta nan za mu samu daman da za mu sa shi ya aikata abin da muke buƙata.
Eh, akwai ƙanin shi.
Ƙanin shi kuma?
Eh mana.
Kina ga ƙaninsa babu matsala?
Ba abin da zai faru Safiya, ni zan iya da ƙanin.
To, yaya sunansa?
Sunansa Hayatu amma ana ce mishi Abba.
Ba matsala.
To.
Akwai yadda za mu yi. Za mu baki wani magani.
To.
Za ki sa ta inda yake shiga ko kuma ta inda zai fita.
To.
Idan har kike wannan abu, an gama.
Kuma zai yi?
Ah, ni ne ba. Sai dai in ban yi ba.
To malam, Allah ya taimaka.
Ke ba yi miki na shayi ba, ba daɗi kika ji ba kika zo nan?
Gaskiya da muka tarbe shi ba.
A? To, kin ga wannan? Kar ku yi wasa da shi.
Ngo.
Duka zan sa ko guda ɗaya?
Ɗaya da ɗaya za ki sa. Idan kika sa ɗaya yau, to gobe ma sai ki ƙara yanda abin zai yi da kyau. An gama. A fa kiyaye.
Za ta mallake shi aiko?
Ki riƙe shi hannu biyu. Wallahi idan kika yi kuskura kuka samu matsala, to duk abin da ya faru kuma kanku.
Kanmu?
A!
Abba! Abba!
Na'am. Gani ranki ya daɗe.
Aiki nake so ka mun, kuma bana buƙatar kuskure a cikin aikin.
To ranki ya daɗe, ki faɗi ko me kike so zan yi miki shi. In dai ba ya saɓa wa shari'a ba. Na'am.
Ka biyo ni na ce.
Tam. Na'am.
Ka san yadda ake cire birkin mota?
Hajiya, ni da ban san mota ba ta ina zan san inda burki yake?
To jira ni.
Ƙur'an ban san inda burki yake ba. Hajiya, da dai magana kika yi ta amalanken yanu yanzu na hena surfa ta kilo mul 20. Aha. Ni da nake tafiya da keken yanu kuma in zo in ɗibi dami, dami ma na gero he in ɗibi dami ya hida. Ha? Kwanaki da na tahi ba he da na ɗebi harawa ba ta cin yanu hekara 3 a keken yanu.
Shiga ƙasa.
Ina kenan hajiya?
Ciki.
Ta. Hajiya, ciki zan higa?
Shiga mana.
Ta. Hajiya, na higa.
Gashi, karɓi wannan.
Na karɓa hajiya.
Za ka ga wani igiya baƙi dogo haka.
Na ganhi.
Ya taho daga can ya shiga nan.
Na ganhi.
To yanke shi.
A daɓe hi?
Biki ce komai ba. Ko ban yi ba ne?
Ba duk namiji ba.
Ban gane me ke nufi ba.
Nufi na kafi su cikar kamala.
Kinga. Kar fa ki zuga ni. Ki In ji gaba ɗaya jikina baya nauyi akan abubuwan nan.
Ba zuga ka nake ba, yanayin na sani. Amma dai yau za ka dawo da wuri ko?
Wani abu ne?
Kawai ice cream nake so ka taho min da shi.
Wani flavor kike so?
Ka fi ni sanin abin da nake so.
Shike. Abba.
Na'am yaya.
In na fita zan dawo da wuri.
To.
In na dawo sai mu magana nan ko?
To yaya, Allah ya kiyaye. Allah ya dawo da kai lafiya yaya.
Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Amma wannan addu'a da kike min sai ka ce zan je wani wuri nesa.
Ko nan da falo in za ka fita aka yi addu'a zai karɓu.
Haka ne kuma sai na dawo.
Ka dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Yes! Ka san me? Ka burge ni sosai. Ka mun duk wani abin da nake buƙata. Daga yau sunanka Saga. Kuma bari na faɗa maka, duk wani abin da kaga ana yi, duk kai ka shirya shi. Don haka idan na mutu kai zan aura.
Ras! Ras!
Ba kuka za a yi masa ba.
Ja'ahum munkarun wa nakiri wa nakiri da munkarin za su zo masa fi kabari a cikin kabarinsa. Wa yaqulani lahu, za su ce da shi, man rabbuka, waye Ubangijinka, fi dunya wal akhirati, zaman ka na duniya zuwa makomar ka lahira. Rabbuna Allah ta'ala, Ubangiji na Allah madaukakin sarki.
Ina fatan dai kin sanar da ita hukuncin da na yanke ko?
A'a, gaskiya ban gaya mata ba. Dalili ka san yaran nan na yanzu, mace ta faɗi abu saboda sabo da shakuwa ba sa yadda. Amma tun da yanzu ga ka ga ta kana gida, tana gida, sai ka gaya mata in kira.
Ina take yanzu?
Tana cikin gida.
Kira ta.
Fatima! Fatima! Ki zo. Yara ga ka ga ta ga wuri ga waina ake ci ai.
Ke Fatima, na bar ma mamanki saƙo tun jiya, ashe bata gaya miki ba. To bari in gaya miki da kaina. Kin san Usman dan gidan ta sallah?
Na san shi ma. Kina ji kai.
To na yanke shawarar haɗa ku aure ke da shi. Na yanke wannan hukuncin. Kin ji ko?
Ladabi da biyayya.
Wa alaikum salam. A'a, ka ga ɗan halas. Usman, ban da zuwa. Ina gajiya. A tashi, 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 tashi.
Lafiya lau, lafiya.
Ya muka yi da haƙuri? To Allah ya ji ƙanshi.
Allah ya mishi rahama.
Allah ya gafarta mashi. In ce dai kuna nan a kamfanin ku?
To, har yanzu dai ba mu san me ake ciki ba don ba su ce mana komai ba, su muke saurara.
To, Allah ya sa mu ji alheri.
Amin. Amin.
Ga ta nan. Usman, ke mu shiga ciki, na ma fasa inda zan je.
Fatima, na san ba za mu saki mu yi magana ba a nan gurin ba. Ko? Abin da za a yi, mu zaga can baya sai mu yi magana. Ya yi hakan? Mu je. Fatima, ni da ke dai ba mu buƙatar wani dogon bayani. Domin 'yan uwanki 'yan uwana ne, 'yan uwana 'yan uwanki ne. Iyayenki iyaye ne a gare ni, iyayena iyaye ne a gare ki. Kawai abin da nake buƙata a gare ki shine na san menene a cikin zuciyarki. Ina son ki sanar da ni, shin kina so na? To alhamdulillah. A matsayinmu na 'yan uwa, muna son junanmu. Amsa da nake buƙata a gurinki shine ba matsa miki nake so a yi ba, ba na son abin da za a yi a gaba a zo ana da na sani. Shin Fatima, kina sona da aure ko kuma ba kya sona da aure?
Ina son ka.
Idan na samu baba na ce masa eh akan wannan magana, ba matsala? To alhamdulillah.
Ƙawata, akwai matsala ba.
Menene matsalar?
Baba su, ya za mu yi da ita? Ta fice tana so ta yi magana da ni.
Ni na ɗauka ma wani babban matsala ne. Ai ke ce za ki tilasta wa Abba cewa ya tilasta mata ta koma. Shi kuma sai ya ce mata zai kula da dukiyan yayansa. Bayan ta tafi, mu kuma sai mu aika Abban can barzau. Ha'a, ya kike haka ne?
Gaskiya, ƙawata, ƙwaƙwalwarki tana ja. Shi yasa nake son ki. Amma kin san meye matsalar? Kada su ce za su shigo da namiji cikin wannan hidiman kuma yanzu.
Ai ke ce za ki shirya wa Abba abin da zai faɗa mata. Kuma ki nuna Abba ya san me yake yi, ke baki san haka zai zo ya faru ba. Sai me? Shikenan fa. Abu mai sauƙi cire wando ta ka.
Domin kuka baya amfanar da komai ga mamaci. Kuma tun da Allah ya sa an shaide shi, to sai mu masa fatan Allah ya sa ya cika da imani. Kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Amma magana kuka bata taso ba.
Ai dole in kuka. Da na ganka ɗin nan ba ni da kowa yanzu a duniya sai kai. Kai kaɗai ka rage min a rayuwata.
Kar ki damu. Wayannan yara duk abin da kika sani na rayuwa zan musu gwargwadon iko. Zan riƙe su. Duk abubuwan da ya kamata a tafi da su na dukiyarsa zan yi komai. Ba wani abu da zai biyo baya.
A'a, ni na san ba za ka iya riƙewa ba. Ka bari in kirawo Ibrahim. Ɗan uwan babanka ne. Ya zo ya riƙe dukiyar nan tunda shi babba ne.
A'a, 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 inna. Wannan fa ba abban da kika sani da ba ne, ba abban ki na da ba ne. Wannan abban mu ne yanzu na binni. Abba ba abin da ba zai iya.
To ai gani na yi.
Haba inna, ai ya riga fa ya saba yanzu. Yana zuwa ya sani a gaba in nuna masa inda ake yin abubuwan nan, kuma gabaki ɗaya duk abin da na nuna masa ya fahimta. Da Allah mu bar maganan nan.
Abba.
Yes.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. A manaja. Sannu da zuwa. Yauwa, Abba, ba shi wajen ya zauna.
Na?
Bismillah.
Matsa ciki.
Zaman ka mai zaman sa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Ya ƙara haƙuri kuma Allah ya ƙara haƙuri. Allah ya ƙasa. Shi daɗe, ina wuni?
Ina wuni manaja, ina gajiya, lafiya lau, ya aikin?
Lafiya lau, ba gajiya. Masha. Alhamdulillah.
Sannun mu fa.
Barka dai.
Mai barka.
Inna?
Na'am.
Wannan shine Usman, shine manajan mai gidan nan. Usman, ai ka gane ta mahaifiyan.
Ina gane ta. Mai gida taɓa sani na kai ta yafa lokacin da ta je aikin haji?
Ok. Wannan kuma sunan shi Abba, ƙanin
A'a, na gane shi duk da ya shiga kayan birni ba shi ne zo daga ƙauye ba. Shi ma mun haɗu da shi lokacin da na kai ta gida.
Wannan manaja sunansa Usman, shine manajan gidan nan.
Wannan shine manaja? To in dai ku haka ne, duk abin da za ka iya mu ma ai za mu iya yin sa ko?
Dama Haji, abin da ya kawo ni. Kin san ita rayuwa. Da abin da kake yi akwai amana kuma kai shi tsakani da Allah. Allah ya ɗauki ran Alhaji. Shi da ya tafi ba sauri ba, mu kuwa da muke nan ba jinkiri muka yi ba. Akwai nauyin da yake kaina nake so na sauƙi. Ina so na ji wani lokaci ya kamata na zo mu zauna a yi lissafi na duk dukiya da kadarorin Alhaji da na san su suke hannuna. In ba ku kayanku in sauke amanar Allah, abin da ya kani kenan.
A a a Usman, Usman, ai ba za a yi haka ba. Wannan magana ne fa tsakanin mu da kai. Ba wai sai an yi haka ba, ka gane ko ba haka ba Abba?
Ƙwarai kuwa.
Ka bari kawai idan mun zama ready da halin da muke ciki sai mu kira ka, sai ka zo ka same mu sai mu karasa komai.
Tunda ba kai za ka yanke mana hukunci ba ko? Mu za mu zauna mu yi tunani mu ga abin da ya kamata, saboda haka ka tashi ka je samu neme ka.
Ka bari wannan abin sai daga baya, ka ji Usman?
To shikenan, dama abin da ya kawo kenan.
Yawwa, thank you.
Sai an jima Hajiya.
Thank you very much. Thank you. Yawwa, na gode ko? Na gode Usman. Yawwa.
Manaja, manaja.
Hajiya.
Na'am.
Sannu da fitowa, an fito.
Eh, an fito za a koma.
Sannu da fitowa.
Yawwa.
To, Allah ya tsare.
Eh, amu amu.
Sai dai tun ɗazu nake so daman ki fito in gaya miki.
To.
Gaya miki bisa amana. Bisa amana. Wallahi Alhaji ba mutuwa Allah da Annabi ba. Wannan matar na sha jin magana bokaye a bakinta da ita da wata ƙawarta da take zuwa gidan kullum. Shi isa na ce bisa amana zan same ki in gaya miki. Amma ku tsaya ku yi bincike Hajiya. Amma ba mutuwa Allah da Annabi ba. Wallahi. Allah ya ƙara haƙuri Hajiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Rabiu,
Arziki dai. Sunan nama? Me yake faruwa ne? Ni na ga duk ka shiga damuwa. Me yake faruwa?
wato wani abu ne ya tayar man da hankali.
To,
Ka san mahaifiyar marigayi Alhaji ta zo. To shine na tashi jiya na je gida. Sai na sa'a ga ta ga matan marigayi ita Hajiya ga kuma ƙaninsa Abba. Na musu bayanin kan cewa da Allah ina son su ban lokaci in zo mu zauna da su. Mu yi lissafin duk wasu dukiya da kadarorin Alhaji da na san da su suke hannuna da kuma wanda na san inda suke. In miƙa musu amanar su in sauke nauyin da ke kaina. Amma wai abin mamaki shine kawai sai karab ita Hajiyan mata Alhaji ta ce a menene ne na sauri, kawai in bari da ita da ƙanin nasa za su neme ni, wannan ba magana ta bace, idan suka sa lokaci za su neme ni. Irin dai abin kai.
to kai me na damuwa in ban da abinka? Wannan fa matarsa ce, wannan ƙaninsa ne, ita kuma uwarsa tsohuwa ce. Ba za ta iya kula da dukiyarsa ba.
Maganar ka haka ne, amma Ba za ka fahimci abin da nake nufi ba. Yadda take maganan ne babu wani alamun tashin hankali ko damuwa a tattare da ita akan abin da ake magana, musamman maganar shi mamacin ya saka min wani shakku da alaman zarge-zarge a cikin zuciyata.
Kai, mai gida kenan. Zarginta kake yi kenan?
Gaskiya dai da alamun haka shakku ya fara shiga zuciyata.
Mai gida, mai gida. Mai gida, mai gida. Allah kiyaye.
Matan nan da wata wai wani wai za ta kawo kawu Ibrahim daga ƙauye ya zo ya kula da komai?
Kuma kin yadda?
A'a, mahaukaciya ce ni?